الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 20 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 30 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, a yau za mu tashi kan aya ta 50 inda muka kwana. Kafin mu shiga, ga wasu kaɗan daga cikin tambayoyi. Wanda yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce hukuncin masu yin azumin sitta Shawwal da niyyar biya, wato niyyar biyan azumin da niyyar biyan azumi da kuma niyyar sitta Shawwal, shin ya halatta? Azumin sitta Shawwal azumi ne na nafila, azumi ne na nafila ba na farilla ba. Mutumin da ake bin shi azumin farilla ba zai biya da na nafila ba. Niyyar azumin farilla da azumin Ramadan bai gama ba, sai ya fara biyan wanda ake bin sa, in ya so kuma sai ya na sitta Shawwal din, da Shawwal din kwana 29 zuwa 30, wataƙila bai fi biyar ake bin shi ba, ko uku ko huɗu, to sai ya biya, sannan sai kuma ya niyyar yin azumin shida na Shawwal din domin ya samu falalar da take ciki. Amma ba zai ɗauki niyya biyu a azumi ɗaya ba, ɗaya niyyar farilla, ɗaya kuma niyyar nafila, ba za su haɗu ba, ko dai farillar ko nafilar. To wanda ake bin shi farilla kuma kamata ya shagaltu da yin farillar ba da nafila ba. Ka biya farilla sannan kuma sai ka yi nafila. Wannan sannan yake cewa ya saka kare a gidansa saboda gadi. Idan ya tashi da daddare wasu lokuta in zai je sallar asuba, sai karen ya riƙa bin sa yana taɓa jikinsa. To ya zai yi da sallarsa? Zai ya canza kayansa ko kuwa a'a? Ba sai ka canza kayanka ba. Dan kare ya taɓa jikinka ba najasa ce ta taɓa jikinka ba. Shi kansa yawun lallage na kare, malamai sun yi saɓani shin najasa ce ko ba najasa ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wanke sau bakwai idan kare ya lallage a cikin kwanan ɗayan ku, ya wanke shi sau bakwai. Wankin farko ya sa ƙasa. To malamai sun yi saɓani game da dalilin da aka ce ya yi wanki har sau bakwai, na farko ya sa a ƙasa, shin saboda najasa ce ko kuma a'a wani abu ne na ibada? To wasu daga cikin malamai suna ganin ba najasa ba ce ta sa haka, najasa ce babu dalilin da zai sa a ce sai an yi sau bakwai. Da najasa da zarar an kawar da ita shikenan, ko da wanki ɗaya ko biyu ko uku, ba wata najasa da aka ce sai an yi sau bakwai sannan take tafiya. Kuma har aka ƙara ma da cewa ulahunna bit-turab, wankin farko a sa ƙasa. Ka ce to wannan adadin da aka ce a yi tasbi'i sannan kuma da tatrib sa ƙasa yana nuna cewa wani umarni ne ghairu ma'qulil ma'ana, ba za a iya gano ma'anar da ta sa aka ce ai hakan ba, haka ba najasa ba ce. Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malamai, daga cikin hadda ra'ayin Imam Malik. Yana ganin da najasa ce to ba zai sa sai an yi wanki bakwai ba.
Kuma har a ƙara da ƙasa. Saboda haka dan ya taɓa jikinka, wannan ba shi yake nuna najasa ta taɓa ka ba, sai ka wanke kayanka. Wannan kuma yana magana cewa mahaifinsu ya rasu kimanin wata 5 da suka gabata, kuma kuɗaɗensa na fansho, yana ɗaukan fansho, wacce har zuwa waɗannan watanni 5 bayan rasuwarsa ba a daina turo da kuɗaɗen ba, wato suna shiga. To ya yi hukuncin waɗannan kuɗaɗe da suke shiga? To a ƙa'ida dai abin da na sani, idan mutum ya rasu to fanshinsa ma ya rasu, saboda haka zai dakata ne. Amma saboda harkokin abubuwanmu na ƙasar nan, sai ka ga mutum ya yi shekara da shekaru ba a dakatar da fanshin nasa ba. Wani lokaci ko da iyalansa ba sa samu, sai ka ga wasu ne suke kwashewa. To dai da akwai doka ta cewa bayan rasuwar mutum ba za a ci gaba da bashi fansho ba, kaga kuɗin da duk ya shigo bayan rasuwarsa ba nashi ba ne, an saka masa shi ne bisa kuskure. In akwai yadda za a iya koma inda ya fito shi kenan sai a mayar, ko ba zai koma ba to sai a je a yi wani aikin al'umma da shi, a yi aikin jama'a da shi, amma kada a ci a matsayin nashi, ba nashi ba ne. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in. Waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan, muka sanya dan Maryamu da mahaifiyarsa su zama aya, wa awaynahuma ila rabwatin, muka kuma zaunar da su akan muka zaunar da su a wata jigawa zati qararin wa ma'in, wacce take da wurin hutawa da kuma ruwa mai gudana. Allah subhanahu wataala bayan ya ambata mana abin da ya gabata na labaran wasu annabawa da suka zo wa mutanensu, mutanen suka ce ba za su imani da su ba saboda su mutane ne, ba su yadda su manzanni ba ne daga Allah, ba don kuma saboda wasu mutane ne irinsu. To sai Allah kuma ya kawo mana batun a Annabi Isa alaihi salam, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya haihuwarsa ta zama wata aya ce da take nuna gamsasshiyar ƙudurar Allah akan yin abin da ya ga dama. Aka haife shi ba tare da uba ba. To shi kuma sai ya zanto mutanensa sun ɗaga shi fiye da yadda Allah subhanahu wataala ya aje shi, suka fitar da shi daga matsayinsa na mutum, suka mai da shi matsayin Allah. To shine Ubangiji subhanahu wataala yake kawo wannan labarin dan ka kwatanta shi da wancan labarin da suka wuce, labaran annabawan da aka ce ba za a yi da su wasu mutane ne. To ga wasu kuma Allah subhanahu wataala ya sanya haihuwarsu ta zama ba irin ta sauran mutane ba, su kuma an zo wasu suna cewa alloli ne. To kaga yadda ɗabi'ar ɗan adam take. A can an yi ya ce ba haka ba, nan ba kuma an yi ya kuma wucewa ya zarme har ya kai mutane matsayin Allah. To shine Allah ce waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan, mun sanya Isa ɗan Maryama da wato mahaifiyarsa su zanto aya ce, wato su zanto wata hujja ce mai ban mamaki ga mutane, wacce take nuna musu cewa Allah subhanahu wata'ala mai iko ne akan ya halicci abin da ya ga dama. Yadda ya halicci Annabi Isa alaihi salam daga uwa ba tare da uba ba, Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wali naj'alahu ayatan lin-nasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Don mu sanya Annabi Isa ya zama ayatan lin-nasi, aya ga mutane, wa rahmatan minna, kuma ya zama wata rahama daga wajenmu, wa kana amran maqdiya, kuma ya zan al'amari ne da Allah ya riga ya zartar da shi. To Annabi Isa alayhi salam shi a karan kansa yadda Ubangiji subhanahu wataala ya samar da shi, shi a karan kansa aya ce, a karan kansa aya ce. Shi yasa ana aka ambace shi da farko aka ce waja'al labda Maryama, muka sanya Isa dan Maryam, domin a shi karan kansa halittarsa aya ce. Shi yasa ba a ma yi maganar manzancinsa ba, ba ce aka aiko shi a matsayin manzo ba, saboda halittarsa da yadda aka halicce shi din ya isa ya tabbatar da gaskiyar manzancinsa. Saboda haka ba a yi maganar manzancinsa ba. Kuma Allah subhanahu wataala ya dangana shi zuwa ga mahaifiyarsa, ya ce ibna Maryama, ɗan Maryam, saboda a ƙara tabbatar maka da cewa fa an samar da shi ne ba da uba ba, shi yasa ba a faɗi ubansa ba. Kuma a gaya maka cewa shi ma yadda ake, wato yadda aka yi cikin kowane ɗan adam aka haife shi, shi ma haka aka haife shi. A cikin mahaifiyarsa ya zauna zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala ya nufi haihuwarsa, saboda haka aka haife shi. Shi yasa Ubangiji ya dangana shi zuwa ga ita Maryam din, sannan kuma ya sake cewa wa ummuhu, da babarsa, mahaifiyarsa. Wannan duk a kore maka tunanin cewa dan Allah ne, ko a kore maka tunanin cewa Allah ne. A'a, yana da uwa, ita ce Maryam, saboda haka ita ce ta haife shi. Kuma haihuwarsa da ta yi ba tare da ɗa namiji ba aya ce, alama ce da take nuna cikar ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka masu ganin cewa Allah ne su daina wannan tunanin ba, saboda haihuwarsa aka yi. Allah kuma ba a haihuwarsa, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Saboda haka su daina tunanin Allah ne. Sannan waɗanda suke zaton cewa a mahaifiyarsa ta je ta yi lalata ne ta samu cikinsa, kamar Yahudawa da suke zaginta da wannan, su ma su sani cewa a'a, Ubangiji ne ya yi wannan aiki, shi yasa ya ce muka sanya shi da shi da mahaifiyarsa su zamo aya. Don haka duka raddi ne ga duka ɓangarorin guda biyu. Raddi ne ga waɗanda suke gani shi Allah ne, Allah ya ce musu a'a, ɗan Maryam ne. Saboda haka mace ce ta haife shi kamar yadda kowace mace ta haifi take haihuwa, sai dai shi an haife shi ba tare da uba ba. Sannan kuma waɗanda su kuma suke ganin cewa ko ɗan zina ne, su ma su sani cewa a'a, aya ce daga cikin ayoyin Ubangiji. Saboda haka raddi ne gare su su duka biyu. Sannan Allah subhanahu wataala ce wa awainahuma ila rabwatin, muka zaunar da su akan wata jigawa zati qararin wa ma'in, wacce take da wuri na hutawa. Wato lokacin da mahaifiyarsa Maryam ta samu cikinsa bayan mala'ika Jibril ya yi mata busa a cikin rigarta, ta ɗauki cikinsa, sai Allah subhanahu wata'ala ya sa ta fita ta ƙaurace wa cikin mutanenta har ta je inda za ta haife shi, kamar yadda kissar ta zo a cikin suratu Maryam, fa hamalatu fantabazat bihi makanan qasiya. Sai ta ɗau cikinsa, sai ta tafi can wani wuri mai nisa da wannan ciki. Fa ajaaha al-makhadu ila jiz'i an-nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Saboda haka da naƙuda ta wato tirsasa ta, sai ta tafi zuwa ga wani kututturen dabino, wanda a lokacin take addu'a take cewa ya laitani mittu qabla hadha, ina ma na mutu kafin wannan abu ya faru da ni, wa kuntu nasiyan mansiya, da zanto an watsar da ni, an manta da ni, ba a ma ƙara tunani ba. To a lokacin ne fanada min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Sai daga ƙasanta ta ji an kira ta cewa la tahzani, kada ki bakin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Allah ya sanya ruwa mai bubbugowa a ƙarƙashin. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya, ki girgiza kututturen dabinan nan, dubiyar dabino dudaddiya za ta zubo gare ki, za ta zubo miki, za ta wato za ta Za ta faɗo ki samu abin da za ki ci. To wannan ita ce rabwatin zati qararin wa ma'in da Allah yake faɗa a nan. Shine Ubangiji subhanahu wataala ya tura ta wannan wuri wanda yake guri ne mai dabinai, itatuwan dabinai, za ta samu inuwa mai daɗi, kuma sannan ta samu abincinta ba tare da sai ta fita ta nemo abinci ba. To wannan guri rabwatin zati qararin wa ma'in, a malamai sun yi ta saɓani wajen tantance a ina ne. Wasu su ce a Baitul Maqdis yake, wasu su ce a Ramla, Ramla ita ma cikin Sham ne, wasu kuma su ce ma a Masar ne. To amma dai magana mafi inganci shine a Baitul Maqdis ne, a nan ne aka haifi Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka Annabi Isa kuma bai taba zuwa Masar ba, balle mahaifiyarsa ta haife shi a can. Sannan kuma ita Ramla da suke faɗa, ita kuma a lokacin babu wannan ruwa mai gudana a cikinta, ba ruwa mai gudana a wannan wuri. Saboda haka gurin da aka samu ruwa yana gudana shine a Baitul Maqdis. Kuma haka Alqur'ani ya nuna, inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Ubangiji ya sanya ruwa mai gudana a ƙarƙashin ki. To wannan ita ce maganar wasu daga cikin malaman tafsiri magabata, kamar Ad-Dhahhak ibn Muzahim da Qatada ibn Di'ama, to haka suka fassara abin cewa Baitul Maqdis. To kuma wannan ita ce magana da tafi zama zahiri, kamar yadda Ibn Kathir yake faɗa cewa wannan magana ita tafi zama zahiri, kuma Alqur'ani sashin sa yana fassara sashi, sashin sa yana fassara sashi. Saboda haka abin da yafi dacewa a fassara Alqur'ani da shi shine a fassara shi da shi kansa Alqur'ani, sannan da hadisai sahihai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa dangane da Annabi Isa ana. Ya faɗa kawai domin ya zanto martani ga waɗanda suke ɗaukaka shi zuwa ga matsayin Allah, gaya musu ba Allah ba ne. Sannan kuma ya zama martani ga waɗanda suke ƙasƙanta lamarinsa, suke jifan mahaifiyarsa cewa wannan ma ba gaskiya ba ne kuma ba daidai suke faɗa ba. Tabbatar musu da cewa wata aya ce ta Ubangiji na ya halicci halittarsa yadda ya ga dama, yadda ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, to haka nan kuma sai ya halicci Annabi Isa da uwa ba uba. Idan har an samar da mutum ba tare da uwa da uba ba, ai kaga min babu aula ya fi sauƙi ma a samar da shi daga uwa ba uba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Wato misalin Isa, Allah ce kamar misalin Annabi Adam ne da Allah ya samar da shi daga ƙasa, ya ce kun kasance, fayakunu, sai ya kasance. To haka shi ma Annabi Isa alayhi salam. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
Karanta ya ayyuhar rusul.
Allah ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗan abubuwa na halal, sannan ku yi kyakkyawa, ku yi aiki na gari. Inni bima ta'maluna alim, ni masani ne game da abin da kuke aikatawa. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, kuma wannan shine addinin ku, addini guda ɗaya.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, kuma wannan ce shine addinin ku, addini guda ɗaya. Wa ana rabbukum fattaqun, kuma ni ne Ubangijinku, don haka ku kiyaye dokokina. To munasaba, Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi Annabi Isa alayhi salam da shi da mahaifiyarsa ya kai su wani wuri na hutawa wanda yake da ruwa mai kwaranya. To munasabar wannan sai Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗan abubuwan da aka halatta muku. Saboda haka wannan kamar ƙarin martani ne ga waɗanda suke ganin cewa me yasa manzannin Allah za su riƙa cin abinci, za su riƙa shan abin sha. Ba a can baya mun karanta ba inda Allah subhanahu wataala yake gaya mana faɗar su, ma hadha illa basharun mithlukum ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun, cewa wannan ba wani ba ne face mutum kamar ku, yana cin irin abin da kuke ci, yana kuma shan irin abin da kuke sha. To Allah ya rusa wannan maganar tasu, Ce a'a, su ma manzanni mutane ne, kuma su ma an umarce su da su ci halaliyarsu da daɗin abubuwa na halal da Allah ya halatta musu. Saboda haka suna ci suna sha kamar yadda kuke ci kuke sha, wannan ba zai hana su zama manzannin Allah ba. Sannan kuma bayan haka da zama raddi ne ga waɗanda suka ɗauki ruhbaniyanci. Ruhbaniyanci shine ar-rahbaniya, wato ƙauracewa abubuwa masu daɗi na rayuwar duniya. Mutum ya riƙa azabtar da kansa, ya riƙa wahalar da kansa, ya daina cin abinci mai kyau, ya daina kwanciya wuri mai kyau, ya daina zama da mutane, yana ganin yin haka zai ƙara masa matsayi a gurin Allah ko zai ƙara samun tsarkaka a zuciyarsa. Wanda Yahudawa suka ƙirƙiro shi, abin nan Nasara suka ƙirƙiro shi, wa rahbaniyatin ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah. Da rahbaniyanci wanda suka ƙirƙiro, Allah ce ba mu rubuta musu ba, mu wajabta musu ita ba. Abinda muka wajabta musu shine kawai su nemi yardar Allah. Ta ina za ka nemi yardar Allah? Shine kai abinda Allah ya ce ka yi, kamar abinda ya hana ka, shi kenan za ka samu yardarsa. To amma su sai suke ganin wai dan su ƙara matsawa kansu wajen bautar Allah, su kai matuƙa wajen bautar Allah, har su ta kai su ga suna ƙirƙirar wasu hanyoyi na bautar Allah wanda ba a shar'anta musu ba. Suka zanto suna ƙauracewa abinci mai kyau, ba za su ci abinci mai kyau ba, ba za su sa sutura mai kyau ba, ba su sa sutura mai tsada ba, ba za su hau abin hawa mai kyau ba, ko ma ba za su hau abin hawa kuma ba su kwana a guri mai kyau ba. Su ƙauracewa mutane, su shiga kuma can bayan gari suna yin wasu abubuwa da sunan bautar Allah. Allah ya ce to wannan ba mu rubuta musu su yi wannan ba. Saboda ita ibada sai an saka, abinda duk ba a saka ba kai ka kirkira kai. Annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Wanda yayi wani aiki ba da umarnin mu ba, wato ba da umarnin shari'a ba, to wannan aikin an mayar masa da kayansa, ba a so. Saboda haka wannan ayar kamar martani ne ga su waɗanda suka riƙi rahbaniyanci a matsayin hanyar bautar Allah. Ce to gashi manzanni gaba ɗaya Allah ya umarce su da su ci daga kyawawan daɗaɗɗen abubuwa na halal. Allah ya umarce su da su ci daga daɗaɗɗen abubuwa na halal. Saboda haka kusanci da Allah baya hana ka ji daɗi. Kusanci da Allah ba yana nufin ka zauna cikin wahala ba, ka hana wa kanka duk wani abu na jin daɗi. Wannan ba shine kusanci ga Allah ba. Allah ma subhanahu wataala asali ma kayan amfani na halal Allah ya yi shi ne don mu'minai. Su wanda ba mu'minai ba kawai dai suna dai cin albarkar mu'minai ne. Amma Allah subhanahu wataala da ya ce qul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Wane ne ya haramta kayan ado da Allah subhanahu wataala ya saukar da kayan abinci masu daɗi? Waye ya haramta su? Man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadihi wat-tayyibati min ar-rizq. Waye ya haramta waɗannan abubuwa? Qul ka ce hiya lil ladina amanu fil hayati ad-dunya. Waɗannan kayan daɗi Allah ya yi su ne don mu'minai kawai a nan duniya. Kawai sauran waɗanda ba mu'minai ba suna cin albarkacin su ne kawai. Khalisatan yawmal qiyama, kuma gare su su kadai a ranar gobe kiyama. Su kuma an aka je lahira su waɗannan sun gama cinye duk kayan daɗin su a nan duniya, ba za su samu a lahira ba. Mu'minai kadai su za su samu kayan daɗi a lahira. Saboda haka kaga ashe mu'mini ba a ce kada ya ji daɗi ba, a ce ya wahalar da kansa ba. An umarce shi ya ci daga daɗaɗan abubuwa, domin shi ne abin da Allah subhanahu wataala ya umarci annabawa da shi, ya umarci manzanni da shi. Ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibati ma razaqnakum, kulu min tayyibati, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ku ci daga daɗaɗan abubuwa. At-tayyibat su ne abubuwa da suke na halal. Duk wani abu na halal yana shiga cikin at-tayyibat. Sannan duk wani abu na halal to yana da kyau a gurin Allah, kuma yana da daɗi a wurin Allah. Duk wani abu na haram to yana cikin al-khaba'is, yana cikin munanan abubuwa da Allah ya hana. Sannan ya ce wa'malu salihan, ku yi kyawawan ayyuka. Al'amalu salih, kyakkyawan aiki shine aikin da aka yi shi dan Allah kuma ya dace da shari'a. Aikin da ka yi shi dan Allah kuma ya kai shi da umarnin shari'a. Shari'a ce ta ce kai kaza kai, wannan shi ake kira al'amalu salih. Aiki ba zai zama al'amalu salih ba sai ya haɗa waɗannan rukunai guda biyu, sai ya haɗa rukunin ikhlasi sannan kuma da rukunin muwafaqa ko almutaba'a, ya yi bi daidai, ya tafi daidai da umarnin Allah da manzansa. Idan aka samu rukuni ɗaya ba a samu ɗaya ba, to aiki ba zai zama karɓaɓɓe ba. Mutum idan ya yi aiki ko kyansa amma bai yi shi don Allah ba, Allah ba zai karɓi wannan aiki ba. Haka nan duk kyan aiki ba duk ikhlasin mutum ga aiki, idan ya zanto ya saba wa abin da aka umarce shi da shi, ya saba wa koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ko ba da umarninsa yayi ba, to shi ba wannan ba zai zama aiki mai kyau ba. Saboda haka duk aiki mai kyau sai ya haɗa waɗannan rukunai guda biyu sannan ya zama amalan salihan. To Allah ya umarci annabawa da cewa su ci daga halal sannan kuma su yi aiki na ƙwarai. To malamai sun yi saɓani wajen wannan kira da Allah ya yi, wa ya kirawo? Duka manzannin da ya kirawo, amma ana nufin kowane manzo a zamaninsa Allah ya kira shi ya gaya masa haka. Ya ayyuhar rusul, ba wai lokaci guda Allah ya tara su ya gaya masa haka ba, saboda an san cewa ai manzanni kowane manzo ya zo lokacinsa ne, ba duka tattaruwa suka yi wuri guda ba. Don haka kowane manzo a zamaninsa Allah subhanahu wata'ala ya kirawo shi ya gaya masa wannan maganar cewa ka ci daga daɗaɗɗen abubuwa na halal kuma ka yi kyawawan ayyuka. Wani ma manzo da ya zo shi ma Allah ya kirawo shi ya gaya masa haka, har zuwa manzo na ƙarshe shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka wasu malamai abin da suka ce ake nufi da ya ayyuhar rusulu, Allah ya kirawo kowane manzo ne yayi magana da shi a zamaninsa. Wannan ita ce maganar Ibn Juzai da Al-Qasimi da Al-Allamatu Shanqiti rahimahumullah. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, anan annabi Allah yana magana ne da annabi. Allah yana magana ne da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya ayyuhar rusulu da aka ce anan Allah ya tsayar da shi a matsayin manzannin gaba ɗaya. Ya kirawo shi da sunan manzannin gaba ɗaya. A kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Inna an-nasa qad jama'u, alladhina qala lahum an-nasu. An-nasu anan ba na nufin duka mutane suka haɗu suka gaya wa musulmi ba cewa ga wasu can sun yi dandazo suna son za su yaƙe ku, sun fito za su yaƙe ku ba. A mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne ya gaya wa sahabbai cewa ga wasu mutane Qurayshawa sun ƙara haɗo gangami za su zo su yaƙe ku, amma Allah ya kira wasu annasu, alladheena qala lahum annasu. To haka nan ya ayyuhar rusulu ana nufin ya ayyuhar rasulu, ana nufin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine abinda wasu daga cikin malaman tafsiri suka faɗa, kamar Muqatil ibn Sulaiman, kamar Ibn Qutayba, kamar Az-Zajjaj, don haka suka faɗa. Ibn al-Jawzi a cikin tafsirin sa Zadul Masir yana cewa faɗar Allah ya ayyuhar rusulu, yace Ibn Abbas da Al-Hasan al-Basri da Mujahid da Qatada da sauran malamai suna cewa ya anir rusul huna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wahdahu. Anan manzanni annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ake nufi. Yace wa huwa madhhabul arabi fi mukhatabati al-wahid khitab al-jami'. Wannan mazhaba ce ta larabawa, dan za a yi magana da mutum ɗaya a yi masa magana da wato kamar ana magana da jama'a da yawa. Kuma wannan ya ƙunshi cewa kenan duka annabawa, duka manzanni a baya haka Allah ya umarce su da shi. Don haka wannan shine maganar wasu daga cikin malamai. Ibn Atiyya shi ma abin da yake faɗa kenan, yake cewa an yi magana da Annabi sallallahu alaihi wa sallama amma ya fito da wannan siga ta jam'i, ya ayyuhar rusulu, ana nufin ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, dan a fahimci cewa wannan maganar ita ce maganar da Allah ya yi wa annabawa da manzanni gaba ɗaya. Shi yasa aka kawo shi da wannan sigar, duk da cewa ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama ake nufi shi kadai. Har shi Ibnu Atiya a tafsirinsa yake bada misali, yake cewa kama taqulu li tajirin, kamar kana magana da wani ɗan kasuwa, shi kadai kana magana da shi, sai ka ce ya ku ƴan kasuwa, ya kamata ku nisanci riba. Mutum ɗaya kake magana da shi amma ka yi jam'i ka ce ya ku ƴan kasuwa. Saboda haka kana magana ne da shi amma ka kawo jam'i don ka nuna cewa duk wani ɗan kasuwa ya cancanci a gaya masa wannan maganar. Duk wani ɗan kasuwa ya cancanci ya ji wannan maganar ta cewa ya nisanci riba. To haka nan ya ayyuhar rusulu ana magana da manzo sallallahu alaihi wa sallama, Amma ana nuna maka cewa duk wani manzo ma ya cancanci ya ji wannan maganar, ko kuma wannan maganar ita ce aka gaya masa. Wasu daga cikin malamai suka ce a Annabi Isa ake nufi, saboda a ayar da ta gabata a kansa aka yi magana, waja'alna ibna Maryama wa ummuhu. Saboda haka tunda ana magana akan Annabi Isa, ya ayyuhar rusulu din ma Annabi Isa ake nufi. Suka ce ana nufin Annabi Isa. Daga cikin wanda suka faɗi wannan akwai Ibn Jarir at-Tabari a cikin tafsirinsa. Ala ayi halin, duk dai maganganun suna komawa ga ma'ana ɗaya, imma an ce ana nufin manzo sallallahu alaihi wasallama, ko an ce ana nufin Annabi Isa alaihi salam. An kawo sigar jam'i don a nuna maka duka annabawa, duka manzannin Allah da suka gabata, Allah subhanahu wataala ya kirawo su, ya kuma ba su wannan umarni da cewa su ci daga halal, sannan kuma su yi aiki da ƙwarai. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya ayyuhan nasu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi al-mursalin. فقال يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. وقال يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتي يا كومتاني، إن الله طيب، Allah tsarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiban, baya karɓar aiki sai tsarkakakke. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, kuma Allah ya umarci mu'minai da irin abin da ya umarci manzanni da shi. Allah ya ce wa manzanni, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga dadadan abubuwa na halal, wa amalu saliha, kuma ku yi aiki na ƙwarai, inni bima ta'maluna alim, ni masani ne game da abin da kuke aikatawa. Sannan Allah ya ce wa mu'minai, ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗan abin da muka azurta ku. Wannan hadisi yana nuna maka cewa wato wannan umarni da Allah ya ce ya ayyuhar rusulu, manzannin yake nufi duka, saboda gashi daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa inna Allaha amara al-mursalina, amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Allah ya umarci manzanni, ya umarci mu'minai da abin da ya umarci manzanni da shi. Kaga ashe ya ayyuhar rusulu, wannan ayar da muke karatu akan ta, magana ce da Allah ya yi da manzanninsa gaba ɗaya, ba ɗaya daga cikin manzanninsa ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci thumma zakara ar-rajula yutilu as-safar, ya ambaci wani mutum da yake doguwar tafiya, ash'asa akbara, yayi birin tsatsade, yayi kura, ya muddu yadayhi ila as-sama'i, yana daga hannunsa zuwa sama, yana cewa ya rab, ya rab, ya ubangiji na, ya ubangiji na, wato yana ta addu'o'i. Wa mat'amuhu haramun, amma abincinsa haram ne, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, kuma abin tufafinsa haramun ne, wa guziya bil harami, an ciyar da shi haram, fa anna yustajabu lidhalika, to ta yaya za an samu wannan? Wato wannan hadisi yana ƙara tabbatar da abin da wannan aya take umarni da shi, shine mutum ya tsarkake cibarsa, abin da zai kai cikinsa ko ya kai cikin iyalinsa, ko abin da zai ainihin sha ko ya shayar da iyalinsa, ya kamata ya zama tsarkakakke ne na halal, domin Allah subhanahu wataala mai tsarki ne, don haka yana son mai tsarki. Babu abin da yake tsarkake zuciya irin kamar neman halal da cin halal. Neman halal da cin halal yana tsarkake zuciya, yadda a gangan jikin za ta ginu da halal, to haka nan zuciyar ma za ta tsarkaka. Sannan ne mutum zai iya ayyuka na ƙwarai. Amma idan mutum ya santo haramun ne ci masa, to aikin Allah ma sai ya gagare shi, Ubangiji sai ya kasa ba shi tawfiki ma wajen ya yi wa Allah subhanahu wata'ala da'a. To Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzanni da su ci daga halal, sannan kuma ya ce su yi aiki na ƙwarai. A wannan yana nuna maka cewa aklul halali aunun ala ta'atillah wal amal salih. Idan zaka ci halal, to zai taimaka maka wajen kai wa Allah subhanahu wataala biyayya, kai ayyuka na ƙwarai. Inni bima ta'maluna alim, Allah ya ce ina sane da abin da kuke aikatawa. Wato babu wani abu daga cikin ayyukan ku da yake ɓuya gare ni.
Zan yi wa kowa sakayya gwargwadon aikinsa. Don haka ku yi ƙoƙari ku yi aiki mai kyau. Idan ya kasance wannan gargaɗi ne Ubangiji Subhanahu wata'ala yake wa manzanni cewa su yi ci halal sannan su yi kyakkyawan aiki, kuma yana sane da duk abin da suke yi. In ya zanto wannan gargaɗi ne Allah yake wa manzanninsa, to ina kuma ga sauran mutane, duk da matsayinsu ga irin gargaɗin da Allah yake musu, babu shakka sauran mutane su suka fi cancanta su saurari wannan gargaɗi. Ubangiji ya tauna a tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya fuskantar da maganar ne zuwa ga waɗannan manzanni, amma don mabiyansu su ji, su san cewa to in dai har ya kasance shugabanninmu na ƙololuwa su ne annabawan Allah da manzanni, Allah bai ba su damar su ci haram ba, bai kuma ɗauke musu kyawawan ayyuka ba, to wane ne ya isa kuma ya ce shi zai ci haram ya kwana lafiya tsakaninsa da Allah? Ba zai yiwu ba. Wane ne kuma zai bar ayyuka na ƙwarai, ya ƙi yin ayyukan da Allah ya ce a yi, kuma ya ce zai samu tsira a gaban Allah, a wajen Allah subhanahu wataala? Waye shi idan ya zanto annabawa ma ga abin da Allah ya ce, abin da Allah ya faɗa a kansu? Yanzu lokacin da Allah ya zana annabawa 18, ya ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu. Da sun yi shirka, da za su yi shirka, duk ayyukan da suka yi sai Allah ya rushe shi. Duk aikin da suka yi, annabawa 18 Allah ya faɗa, amma ƙarshe ce da za su yi shirka duk ayyukansu sai ya rushe shi. To wane ne kuma zai kuɓuta? Waye zai sha? Babu shi. Allah ce wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min adh-dhalimin, Min al-khasirin.
الخاسرين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wala qad uhiya ilayka, haqiqa an maka wahayi ya rasulullah, wa ila alladhina min qablika, an yi wahayi zuwa ga annabawan da suka gabace ka, la in ashrakta, wallahi tabbas in kai shirka, la yahbatanna amaluka, wallahi aikinka zai rushe, wala takunanna min al-khasirin, kuma wallahi zaka zama cikin asararru. Ko da daidai kiftawar ido, ko daidai da kiftawar ido, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɗarsuwa a zuciyarsa bai shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani, bai taɓa zuwa a zuciyarsa ba. Amma Allah ya fuskantar da wannan magana zuwa gare shi saboda kowane ne ya fahimci cewa bai fi ƙarfin Allah ba. Wani ya zo ya halatta maka haram, ya ɗora ka akan ayyuka marasa kyau, ko ya ce zai tsaya maka, ko ya ce zai baka wani wuridi, in kai shi kenan ka haye, wallahi cutar ka zai yi. Idan har annabawan Allah ga irin maganar da Allah ya gaya musu, kowane ne shehinka, kowane ne waliyinka, ba ka kai labari ba. Da har annabawan Allah, Allah zai dube su ya faɗi wannan a kansu, babu kuma wanda zai ce shi yana da wani wanda duk abin da ya yi zai ɗauke masa shi a lahira. Kuma wai a gaya wa mutum wannan wai ya yadda. Gashi ana karanta masa ayoyin Allah, yana jin irin yadda Ubangiji subhanahu wataala bai ɗauke wa kowa ba, ba wanda ya ɗaukewa. Duka annabawa da manzanni suna ƙarƙashin taklifin Ubangiji subhanahu wataala, dukkaninsu bayan Allah ne mukallafuna, dukkaninsu bayan Allah ne da Allah ya kallafa musu ku yi kaza ku bar kaza, ba wanda aka ɗauke ba wannan. Amma wani ya zo ci shi ya kai wani mataki da ko bai bauta wa Allah ba shi shikenan, ba ma sai ya bauta Allah ba, ko ma saboda rashin kunya ya ce shi ne ma Allah din.
Subhanallah.
Kuma ana ganin sa ci gaba da mu'amala da shi a matsayin mai hankali. In banda Allah yana da haƙuri, in banda Allah yana da haƙuri, abubuwan da ake wa Allah subhanahu wataala a bainar jama'a a cikin musulmi, irin rashin kunya da rashin mutunci da fitsara da wasu ke wa Allah. A dubi wasu mutane a ba su matsayin Allah, ko wasu su raba wa kansu sunayen Allah, ko su ce su su ne Allah, a riƙa kuma gaya wa Allah wasu maganganu na ɓatanci, wanda mutum ko ubansa aka gaya wa wannan maganar zai faɗa a kanta, amma a dubi Allah a gaya masa irin wannan magana.
Kuma mutanen da su ci gaba da rayuwa a tsakankaninmu suna karan kara kai na suna kai komo, ba wanda zai tashi ya ɗaga musu kara. In banda Allah yana da hushi, Allah yana da haƙuri, yana da gafara, da halin da za a shiga bai wuce wanda ake ciki bai yanzu. Allah mai haƙuri ne, Allah yana da haƙuri, yana da afuwa. Amma ba dan haka ba, abin da ɗan adam yake yi wa Allah, to da yanzu wani labarin ake. Allah yake cewa ɗan adam kana zagi na, kana zagi na, ko bai kamata ka zage ni ba. Allah ya riƙa faɗar wannan, yasubbu ibn adam wala yanbaghi lahu zalik. Ɗan adam kana zagi na, ko bai kamata ka zage ni ba. Kana cewa ina da ɗa, alhalin bai riƙi mata ba, ballanta na ɗa. A yau sai kaga malami ne da yake karantar da Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai maka fatawa cewa idin Kirsimeti kayi wa mai cewa Allah yana da ɗa ko Allah ya haihu ko an haifi Allah, kayi masa happy Christmas. Wace irin magana ce wannan? Allah yana cewa ana zagin sa, kai kuma kana taya mai zagin sa murna ya zage shi. Za a zagi mahaifinka ka taya mai zagin sa murna da ya zage shi? To bare kuma Ubangiji Rabbul Alamina. Saboda babu wanda Allah subhanahu wataala ya ɗauke masa takalifi ne ya zama bawansa. Kullu man fis samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Ce duk wanda ke sama da ƙasa sai ya je wa Allah a matsayin bawa. Ba wanda zai je a matsayin shi ba bawa ba, ko yana kankan da Ubangiji, babu shi. Illa ati rahmani abda, haka Allah ya ce sai ya zo mun yana bawa. Shi yasa za mu ga umarni da hani a cikin Alƙur'ani ba wanda ya bari. Yi kaza ku bar kaza, yi kaza ku bar kaza, da annabawa da manzanni da sauran gama garin mutane duk ya kunshe su. Shi yasa ana annabi ya ce to Allah ya umarci mu'minai, ya umarci mu'minai da abin da ya umarci mursalai da shi. Saboda haka in baka ji bari ba ka ji ohoho. Sannan aka ce su yi aiki na ƙwarai. Allah ya ce kuma ina sanar da duk abin da kuke aikatawa, duk abin da kuke aikatawa ina sanar da shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala kamar yana gaya muku cewa ku yawaita ayyuka na ƙwarai, kar ku zaci cewa aiki ku zai tafi a haka ba, ba zai tafi a banza ba. Duk abin da kai ko mun kankantarsa, kakkare na alheri, zaka girbi alherin da kai a ranar gobe kiyama. Kamar yadda in kai mara kyau ko mun kankantarsa zaka gan shi. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk kankanta alheri sai ka gan shi, haka nan duk kankanta sharri shi ma sai Allah ya nuna maka shi. Babu wani abin da yake tozarta gaban Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka wannan khabar ne, inni bima ta'maluna alim, khabar ne, labari ne, amma ma'anarsa tahrid, kamar ana ƙara wato ingiza ku ne akan ku tashi ku yi ayyuka makwarai, ana zaburar da ku ne akan ku tashi ku yi ayyuka masu kyau. Al'alamatu Sa'idi rahimahullah ƙarƙashin wannan aya a tafsirinsa Taysiru Karimir Rahman yake cewa hadha amrun minhu ta'ala li rusulihi bi akli at-tayyibat. Wannan umarni ne Allah ya manzansa su ci daga dadadan abubuwa, allati hiya ar-rizqu at-tayyib al-halal, sune arziki na wato daddadan arziki na halal. Wa shukrillahi bil amali salih, da kuma gode wa Allah ta hanyar ayyuka na ƙwarai, alladhi bihi yasluhu al-qalbu wal badan, aiki na ƙwarai wanda shi yake gyara gangan jiki, shi yake gyara zuciya, wa dunya wal akhirah, shi yake gyara duniya da lahira. Wa yukhbiruhum annahum bima ya'maluna alim, kuma Allah yake gaya musu cewa yana sane da abin da suke aikatawa. Fa kullu amalin amaluhu wa kullu sa'yin iktasabuhu fa inna Allah ya'lamu. Duk wani aikin da suka yi, duk wani abin da suka tsorurta, Allah yana sane da shi. Wa sayujazihim alaihi atabbal jazaa'i wa afdalah, kuma zai musu sakayya, cikakkiyar sakayya ranar gobe kiyama. Fadalla hadha ala anna ar-rusula kullahum, wanda ya nuna maka cewa duka manzannin Allah muttafiquna ala ibahati at-tayyibat min al-ma'akili, Sun haɗu akan halatta kyawawan abubuwa, daɗaɗan abubuwa waɗanda aka halatta a ci, wa tahrimul khaba'ith minha, kuma sun haɗu akan haramta munanan ayyuka, abinci ko ababanci. Wa annahum muttafiquna ala kulli amalin salihin wa in tanawwa'at ba'd ajnas al-ma'murat, kuma dukkanin manzanni sun yi ittifaki akan kyawawan ayyuka, ko da kuwa kyawawan ayyukan nan daban-daban ne, kowane annabi da irin shari'ar da Allah yake shar'anta masa. Wa ikhtalafat biha ash-shara'i'u, shari'u sun zo daban-daban akan wannan. Fa innaha kullaha amalun salih, to duka waɗannan ayyuka ne masu kyau, walakin tatafawatu bi tafawuti al-azmina, kawai dai suna shan bamban ne da sha bamban zamani da aka samu, kowane manzo da irin shari'arsa da Allah ya turo shi da ita. Wali hadha, saboda haka ne al'amalu salihah hiya allati hiya salahu fi jami'il azmina, kyawawan ayyuka waɗanda su ne gyara, su ne samun gyara da nagarta a kowane zamani. Qad ittafaqat alaiha al-anbiya wa shara'i, dukkanin annabawa sun haɗu akan wannan. Duk wani abu wanda a kowane zamani zai zama shine gyara a wannan zamanin, to duka annabawa sun haɗu a kansa. Kal amru bi tauhidillahi, kamar kadaita Allah subhanahu wataala da bauta, wa ikhlasid dini lahu, da tsarkake addini ga Allah, wa mahabbatihi, da san Allah, wa khawfihi, da tsoronsa, wa raja'ihi, da kyakkyawan fata a gurin Allah, wal birri, da aikin alheri, was sidqi, da gaskiya, wal wafa'i, da cika alkawari, wal wafa'i bil ahdi, da cika alkawari, wa silatil arhami, da sada zumunci, wa birrul walidaini, da biyayya ga iyaye, wal ihsani ila du'afa'i, da kyautatawa masu rauni, wal masakini, da miskinai mabukata, wal yatama, da marayu, wal hunuwi wal ihsani ila al khalqi, da tausasawa sauran halittu, wa nahwi dhalika min al a'mal as-salihah, da sauran ayyuka masu kyau irin waɗannan. To duka annabawa sun yi ittifaki akan waɗannan ayyuka. Babu wani annabi da ya zo bai tabbatar da cewa waɗannan ayyuka masu kyau ba ne a ci gaba da yin su. ولهذا كان أهل العلم والكتب السابقة, shi yasa ya zanto masana ilimi da waɗanda suka san littattafan da suka gabata, wal aql, kuma suke da hankali, hina ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama, yastadilluna ala nubuwwatihi bi ajnasi ma ya'muru bihi, suna kafa hujja akan cewa shi annabi ne ta hanyar jin abin da yake umarni da shi. Kama jara li Hiraqal wa ghairi, kamar yadda ya faru ga Hiraqal da waninsa lokacin da Abu Sufyan ya je suka je Sham fatauci. Lokacin Hiraqal sarkin Rumawa shi ma yana Sham, sai ya kira Abu Sufyan da sauran sahabbai ya yi musu tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Cikin tambayoyin da ya masa, ya tambaye shi da me yake umartar ku, me yake umartar ku ku yi? Sai Abu Sufyan ya ce, eh to yana umartar mu da sallah da sadaka da kyautatawa marayu da kyautatawa mabukata da kaza da kaza. Sai ya ce to duka annabawa ma haka suke. Wato duk annabin Allah da Allah ya aiko shi, ya aiko shi da waɗannan kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da kyawawan ayyuka. Babu wani annabin da ya saba wa ɗan uwansa akan su. Fa innahu idza amara bima amara bihi al-anbiya alladhina min qablihi wa naha amma nahaw anhu dalla ala annahu min jinsihi. Don haka idan ya fahimci cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana umarni da irin abin da annabawan da suka gabaci su suke umarni da shi, kuma yana hana abin da suke hanawa, zai fahimci cewa to shi ma wanda yana daga cikin jinsin annabawa, din shi ma ya zo da irin abin da suka zo da shi. Bi khilafil kazzab, sabanin annabin ƙarya, fala budda an ya'mura bi sharri, shi wannan zaka same shi yana umarni da sharri ne, wa yanha anil khairi, yana hana alheri, ya ce ya sauke wa mutane sallah, kamar Musailama da al-Aswad al-Ansi lokacin da suka bayyana suka ce sun rage mutane sallah, sallar nan ta matsa kullum sai an yi sau biyar, to sun rarrage. To kaga tun daga nan zaka fahimci cewa ƙarya ne, ba annabin gaskiya ba ne. Kuma ka samu yana hana alkhairin da annabawa suke umarni da shi. To shi yasa Allah subhanahu wataala a gaba ya dunkule ce to wannan shine addinin ku guda ɗaya. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, wannan shine addinin ku addini ɗaya. Saboda duka annabawa da wannan addinin suka zo, babu wani annabi da ya zo da wani addinin da ya saba ma wannan addinin ta Allah da umarni da kyawawan ayyuka. Duk wani annabin da Allah ya a bayan ƙasa abin da ya umarni da shi kenan. Wa ana rabbukum fattaqun, kuma ni ne ubangijinku, don haka ku kiyaye dokokina.
Allah ya gaya wa manzanni gaba ɗaya cewa addinin su addini ne guda ɗaya, shine musulunci. Inna dina inda Allahil Islam. Musulunci shine addini a wurin Allah. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ana aula an-nasi bi Isa ibn Maryam fi dunya wal akhirah. Ni ne nafi kowa kusanci da Isa dan Maryam a duniya da lahira. Wal anbiya'u ikhwatun li'allat ummahatuhum shatta wa dinuhum wahid. Annabawa ‘yan uwa ne waɗanda uwarsu ɗaya, uwayensu ne daban-daban amma ubansu ɗaya. Haka annabawa suke, saboda shari'ar su ita ta sha bamban amma kuma aƙidar su guda ɗaya ce. Ita ce aƙidar tauhidi kaɗai ta Allah, ita ce aƙidar musulunci. Al-Imam Shanqiti alaihi rahmatullah yana cewa faɗar Allah subhanahu wata'ala da ya ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, ya ce ai inna hadhihi shari'atukum shari'atun wahida, wannan shari'ar ku ce guda ɗaya, wa dinukum dinun wahid, shine addinin ku guda ɗaya. Fala tafarraqu fi din, fala tatafarraqu fi din, don haka kakku sassaba a addini. Haka nan shi ma al-Qurtubi a tafsirin sa yake cewa fadar Allah wa inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, ma'anarsa shine addinin ku addini ne guda ɗaya. Umma a nan tana nufin addini. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Mun samu iyayenmu akan wannan addinin kuma akan sa za mu mutu, za mu yi ta koyi da su. Saboda kalmar umma tana zuwa da matsayin ma'anar addini. Haka nan Ibnu Atiyya shi ma ya ishara cewa inna hadhihi da Allah ce hadhihi yana nufin alhanifiyyatu samha, addinin Annabi Ibrahim shine hadhihi, addinin Annabi Ibrahim ɗin nan shine addinin musulunci, shine addinin annabawa duka. Babu wani annabi face ya bauta wa Allah ne da addinin musulunci, shine addinin miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala da kadaita shi da bauta, cewa ana rabbukum fattaqun, ni ne kuma ubangijin ku, don haka ku kiyaye dokokina, ku bi umarnina, ku nisanci haɗina, kada ku haɗa wani tare da ni, kamar yadda Allah subhanahu wataala a can baya suratul anbiya muka karanta ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Wannan ita ce al'ummar ku al'umma ɗaya, ni ne ubangijin ku kuma ku bauta min. To amma daga baya kuma sai aka samu an yi wa addinin a yaga, an kacaccala shi, kowa ya ja wani ɓangare ya ce shi ne kan gaskiya, ɗan uwansa ba akan gaskiya yake ba. Insha Allah a karatu na gaba za mu ji yadda wannan abu ya faru, musamman a cikin wannan al'umma wadda take da addini guda ɗaya, wanda shi ne addinin annabawa duka musulunci, amma kuma aka yayyaga addinin aka kacaccala shi, kowa ya ja wani ɓangare ya ce iya wannan shi ne addinin, kuma kowa ya zo ya bi shi, in ba haka ba ya mutu ya mutu batacce. Za mu ji bayani akan wannan gaba insha Allah a karatu na gobe. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.